Bayanin wannan abu ne mai muhimmancin gaske, amma kuma ina da ɗan bayani na game da abin da yake faruwa tsakaninmu da mu da 'yan siyasa, 'yan demokuraɗiyya, sawa'an 'yan Najeriya, sawa'an 'yan Niger, sawa'an demokuraɗiyya ta duniya gaba ɗaya. Ina son ƙara waddaha wa 'yan ƙasarmu abin da yake faruwa. Menene ma'anar huddo ilan ana bin Niger bashi, Kwatano da sauran ƙasashe, amma aka fi damuwa da na Niger? Abin da suke so su nuna, kamar kana ƙoƙari ne ka nuna wa al'umma cewan ka yi ƙoƙari ka samu ci gaba a cikin ƙasanka, sai wani ya fito kuma ya nuna maka cewa to ai ni ban ga wani arzikin ka tun da yana bin ka bashi. Ba kuma wannan shi ba ne manufa, a'a, cin dunduniya ne. Ka san su 'yan siyasa da'iman ɗabi'arsu, ɗan siyasa shi kullum yana son ya ga al'umma kar su haɗa kai wuri guda. Yau al'umma wa kasa 'yan uwanmu Hausawa 'yan Najeriya sun maido hankalinsu game da gwamnatin Niger. Za ka ga alhamdulillah manyan malamai, manyan daktarori suna ta bayani akan tafiyar da Niger ta samu ci gaba, irin su 'yan gwagwarmaya, irin su Hajiya Naja'atu da sauransu. Da yawa za ka ji malamai manya. Akwai wani dokta, ban ma san sunan shi ba, ina ga ɗan Zaria ne, shi ma kullum yana bayani akan Niger. Niger an samu ci gaba, Général d'armée Abdulrahman Tchiani ya kawo tattalin arziki, ya yi kaza. To wannan abu yana bakantawa 'yan siyasar Najeriya rai, ba sa jin daɗi. To shi yasa kullum su abin da suke so matasan Najeriya, ka san shi matashi da'ima akwai shagawa ta yarinta, a fiddo wani abu wanda matashi zai ɗauka ya yi ta bita da kulli, ya ɗauki ya ɗora su a social media, ya samu 'yan Niger ya ta zagin su, ma suna zagin. To su wannan zage-zagen da ake na social media yana ƙarfafa musu alam ɗinsu, zafin da suke ji na ci gaban ƙasar Niger. To wannan abin in aka shiga matasa, dama ba matasa ba ne suke harraka komi. Matasan wanda kuke gani su ne ƙashin bayan tafiyar gaba ɗaya. Su ne menene ƙasar da ƙasar wannan matasan da gani su ne ƙasar. To idan aka ja hankalinsu, aka juya musu da ƙwaƙwalwa, aka zo aka ɗora su akan wani abu wanda zai kawo hayaniya ya juna, kamar Nijar, a ce wani ya tashi ya zazzagi 'yan Nijar, ya zagi shugaban ƙasar mu, to kuma matasan kaga ba za su ƙyale ba, su ma za su rama. To su abin da 'yan siyasa suke so da'iman, al'umma kar ta zauna lafiya lau, a samu irin wannan kace na can. Yanzu ɗan Najeriya idan mutum ba da experience na rayuwa, sai ya ɗauka, oh khalas, dama shi yana neman abin da zai yi magana, eh muna bin ku bashi, ku biya mu, sai ya ta zage-zage. Daga nan sai wani ya tanka. To wannan maslahar ɗan siyasa kenan shi. Wannan shine illa da aka yi wa 'yan siyasa kusan na duniya gaba ɗaya. Siyasa ba ta tafiya har sai da sharri. Su ma haka suke shaida a kansu. Ko da mutum ne yanzu ya tafka ta'asa, wai wata mummunar sata ko yi mummunan wani abun kunya, da an yi magana za a kama, sai ce ai wannan tuggun siyasa ne. Kenan yana nuna maka siyasa wata aba ce a bar banza, a bar wohi, wulakantaccen abu ne aka kawo cikin al'umma dan a ci amana al'umma. Da haka nake ina ƙara buɗewa 'yan Nijar kansu mu gane menene manufar irin wannan ilan ɗin da ake fiddawa a dinga yawo da shi, dan a cimma gurin siyasa ne. Yawwa, dan a cimma gurin siyasa ne. Ana so a juyar da hankalin kamar irin soyayya da ake nunawa yau, abin da su suke buƙata 'yan siyasa, 'yan demokuraɗiyya, alaƙa tsakanin Nijar da Najeriya. Ai kun ga alaƙa a gwamnatance ta lalace, amma a wurin 'yan ƙasa tana nan daren daƙam. Za ka samu ɗan Najeriya ya yi tsaitsayin da kaka rantse da Allah, in ba daga baya ce ma ɗan Najeriya, sai ka ce shi wani masoyin Tchiani ne, ɗan Nijar ne, cikakken ɗan Nijar, amma sai da ƙarshe kaga yana kare gwamnatin Général d'armée Abdulrahman Tchiani, amma sai daga baya nuna maka shi ɗan Najeriya ne. To wannan abin ai su 'yan siyasa ba sa jin daɗin wannan al'amari. Da haka nake son ƙara jan hankalin 'yan ƙasa 'yan Nijar, ku samu nutsuwa, ku kwantar da hankalinku. Wannan duka makircin demokuraɗiyya ne. Wannan yana da cikin sharrin 'yan demokuraɗiyya.
Raba kan al'umma. Babu yadda za su zauna lafiya lau idan ku al'umma kun haɗa kanku, kuna son kanku, kun san mutuncin kanku, kun san darajar kanku, to su kun babu sauran zaman lafiya. Da haka ne suke so, da min domnin sharrinsu ne su shayar da shababinku, su maida su 'yan ƙwaya, su lalata musu da rayuwa, su hana su ilimi mai nagarta don su ci karensu ba babbaka. Duka sharrin demokuraɗiyya ne da 'ya'yan demokuraɗiyya. Min domninsu ne za ka ga sun ɗauki wani mawaƙi sun ɗaga shi sama, suna ba shi dukiya ta fitar hankali wadda hankali bai yi ɗauka a ce ya samu wannan dukiyar. Amma saboda me? Saboda ya cimma guri, ya iya tara shabab gaba ɗaya a gindin shi, ya lalata musu tunani, ya hana musu ci gaba, ya hana musu rayuwa. Ɗan siyasa haka ke da guri. Har kullum gurin 'yan siyasa, kada al'umma su samu ci gaba, kada al'umma su zauna lafiya lau, kada al'umma su fita daga cikin talauci. Su fitar al'ummarsu daga matsala, to su kuma matsala ne a gare su. A barka kullum abin da za ka ci ma bala'i ne da ƙyar. To kana neman abin da ka rasa, za ka zo ka rigimar wani haƙƙinka, baka ci ba ka sha, ɗanka bai ci ba, iyalanka a gida yunwa, ka zo ka nemi wani haƙƙinka, ta haƙƙi kake yi ko ta abin da za ka ci? To haka suke so ɗan siyasa kullum su ga al'ummarsu a wulaƙance, kuma kullum al'ummarsu ba sa ga maciji ga junansu. Dole sai an haiho wani abin da zai kawo muku ruɗani ya junanku. Min domnin wannan ne, ku yi haƙuri fa, wallahi misali nake baku don ku shiga taitayinku. Yanzu kwanan nan sai suka ɓura, sai su kama wani gagarumin malami a Najeriya. Me wannan yake nufi? Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, sharrin 'yan siyasa ne. Me ake so? Me za a yi a raba kawunan 'yan ƙasa? Sun san kama shi zai kawo rudani tsakanin al'umma, ba za su haɗa kansu ba, wannan zai la'anci wannan, wannan zai zagi wannan. Su kuma a wurinsu shine maslahar rayuwarsu. Da haka nake ƙara kiran 'yan Nijar, ku ƙara gane sharrin 'yan siyasa. Abinda duk mana wannan makircin a cikin ƙasar Nijar, sharrin makircin 'yan siyasa ne. Da haka nake kiran 'yan ƙasa, ba komai ba ne za mu damu da shi, kuma ya kamata mu dinga fahimtar in 'yan siyasa sun fito da sharrinsu. Idan Najeriya tana son kuɗi a wurin gwamnatin Nijar, mal aibu, menene aibu a ciki? Tsakaninmu da Najeriya business muke yi. Akwai wanda yake da inkarin Nijar ba ta shan wuta daga Najeriya? Babu. Kyauta take bamu ko saye muke? Bal saye muke yi. Wannan ya ƙara tabbatar wa 'yan Najeriya, domin akwai masu tunanin cewar Najeriya kyauta take ba mu wuta. Kenan yau alhamdulillah ya ƙara tabbatarwa kowa isa ne, Nijar sayan wuta take yi daga Najeriya, ba maula take ba, ba kuma sadaka ake bata ba, kuɗi take biya. Haka zalika har ma ana bin ta bashi. Har akwai aibu idan kana kasuwanci da mutum ka bi shi bashi? Kalla, babu aibu. Aidi tabi'i, kowa ya san ana haka. Don haka 'yan Nijar, ku kwantar da hankalinku, ku zama na mutane wayayyu masu fahimtar ina aka dosa, ina aka sa gaba. Tsakanin mu da Najeriya a harkan wuta, ba wanda yake inkarin muna sayan wuta daga Najeriya. Walakin wannan gaba da aka zo, bal ma zai amfane mu, mu 'ya'yan Nijar. Muna hela ga wanda ke zaton Najeriya kyauta take ba mu wuta, sayan wuta muke a Najeriya, har ma ta biyo musu kuɗaɗe, ba kuma laifi ba ne ba akan tsarin tafiyar da business a duniya gaba ɗaya. Na'am, babu wata ƙasa wadda ba a bin ta bashi akan harkan business. Wallahi ba na baƙin cikin a bi mu bashi, amma wallahi ina baƙin cikin yau a ce Najeriya ta ba mu wuta kyauta. Na rantse da Allah, wannan zai sa zuciyata ta yi baƙi ƙirin. Ba na buƙatar haka. Amma saya, na'am, mu saya da kuɗi ko bashi, wannan yana ɗaga darajata, yana sawa in yi alfahari da ƙasata. Amma wallahi da a ce an ce Najeriya ta yahe mana bashi, na rantse da Allah sai na yi aman baƙin ciki. Ba na buƙata ta bi mu bashi. Kuma insha Allah tarihi ne za a maimaita kamar yadda ya faru Da haka muke da problem da fetur, babu abin da mu ji ba, ba yara ba muke ƙanana. Fetur da Nijar ba ta da shi, daga Najeriya muke so fetur. Babu abin da mu ji kunnuwanmu ba. Kwance tashi, Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mu, huwa razzaq, da fetur. Yau muna da shi, muna tacewa, har ma muna saidawa. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba, kuma abin mu yi farin ciki ne kuma mu gode wa Allah. Haka zalika tarihin wuta wannan, wato wani abu ne da ake cewa shure-shure bai hana mutuwa, ya kusa zama tarihi in Allah ya yarda. 'Ya'yan Nijar, ku ƙara haƙuri. Wannan albarka da Allah ya kawo mana ta wannan gwamnati ta CNSP, a kansu gaba ɗaya akwai Général d'armée Abdulrahman Tchiani. Wannan zamanin ba zamani ba ne na wasa, wannan zamanin ba zamani ba ne na yaudara, wannan zamanin ba zamani ba ne na ƙarya, bal wallahi sai dai lokaci. Na'am, domin wanda suke magana ba masu wasa ba ne ba, wanda suke magana mazaje ne, masu faɗa ne su cika in Allah ya yarda. Al'amuran ne ke da yawa. Ƙasa ce ake iske ta kamar wani abu da ake cewa kuhai. Na san ba kowa san me ake cewa kuhai ba, masu Hausa zamani. Kuhai wani wuri ne da ake zama a rayu, a bar wurin sai an azarce nan kuhai ne, yani ya zama kuhai ba kowa, da an rayu an bar. To haka aka yi wa Nijar, haka aka bar Nijar, haka wa'innan bayan Allah suka samu ƙasar Nijar. A yanzu ne za a gina Nijar da izinin Allah. Ku yi haƙuri. Labarin wuta, wallahi tallahi, in Allah ya sa mun yi tsaron rai, wata ran sai mun sake maimaita muku, yara matasa, mu ce ina labarin wuta yau a Nijar. Ga wuta na ana sa ta a cikin jeji, garin jeji, a itacen gawo a sa wuta, ba kowa a garin. Ku yi haƙuri. Na'am, zai zo lokacin da izinin Allah. Bas mu ƙara haƙuri, domin an ɗauko matakai na gina ƙasa da gyara ƙasa, walakin mutane ba sani ba, ba ku san me ake nufi ba da ku maido tattalin arzikinku a hannunku, naku ne. Na san mutane har ba su iya samun idrakin me yake nufi da wannan. Wannan fetur gani da Faransa tana da kaso a ciki, amma yau da mazaje suka zo suka yi tsaye suka ce ba san wannan magana ba, dole ta haƙura kuma ba yadda za ta yi, domin ba ƙarya ake ba, ba kuɗi kaban ba aka zaɓe ni la, 'yan ƙasa ta suke ƙauna ta suke so na, suka yi tsaye da ni, kuma dole ni ma in yi tsaye da su. Da kwafa ɗan siyasa ne a kawo maka, baka san daga inda yake ba, kawai aka ce maka zaɓa shi, shine shugabanka. Ai ba wai zaɓe ba ne ake, meeting ne kawai suke yi, a ɗora kawai, an ɗora ɗore ne ake, amma za a yi wannan routine ne a zo a ce an yi zaɓe, an yi, domin kuɗin ma na zaɓen su suke bayarwa. Ta kai ina hankalin kai tafi? Bature ya ɗauki kuɗin shi ya baka sadaka, ya baka? Mutumin da bai imani da Allah ba, mutumin da ma bai san ba akwai ta lahira, shine zai taimake ka? Bal baya taimako, su 'yan kasuwa ne. Na'am, tijara ce. Ku yi haƙuri 'yan uwana. Wannan kare ya samu damuwa, babu damuwa akan wannan. Wannan su in ma sun yi da niyyar wani muzanta wa ƙasar Nijar, bal wallahi izza zai kawo wa Nijar. Magana an huddo kuɗin wuta, kuma kuɗin ma da aka faɗa madudan ne, ba wani kuɗi ba ne wanda zai tasa wa ƙasa hankali a sasan. Amma dai mu a wurin mu kilmar ma da ta fito alkhairi ne, da siffar cewa ana bin Nijar bashi, wannan kaɗai alkhairi ne mu a wurin mu. Na'am, domin ba a ce ba an bai wa Nijar kyauta, an bai wa Nijar sadaka, an bai wa Nijar taimako. Wannan shine abin baƙin ciki a wurin mu yau 'yan ƙasa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haji Mansur, barka, sannu. Wallahi na ji duka bayananka da bayanan wancan dan uwa wanda yayi wancan maganar kwa wanda ya baka wannan bayani hakan. Haka ne wawai, donc vraiment j'ai des informations pareilles hakan ga daga can Kano kin ma. Akwai yan uwa diya da suke can wanda suna turo mini irin waɗannan labaran na cewa a wasu suna ganin fa kamar sojojin Amurkawa a can. To me haka ne? Baka gani mutanen mu ne ƙwallo su a daƙile take? Yo, 'yan arewa ne baka gani ga kawai wani irin waɗansu irin mutane ne. Tunda déjà su yanzu Nigeria gwamnatin su ta sai da ƙasar ne, babu ruwansu. Wannan duka kidnapping da ake da wani Boko Haram da wani duk ba da hannunsu ba a cikin tsamo tsamo. To arewacin Najeriya ne da ƙarfi suke so su tarwatsa, ka gani. To ko mun ji haushin 'yan Najeriya ko kaka, duka su dai nasarin ai sun sani, ai sun san da mu da su ɗaya ne. Sun yi kowa sani, nasarin nan sun yi kowa sanin da Nijar da Najeriya duka ɗaya ne, musamman ka ɗauka arewacin Najeriya. To ai dama abin da suke so A samu barakal kwata-kwata. To shine a yanzu ai suna nan ga réussir na cewa yanzu 'yan Nijar suna kyamal 'yan Nijeriya, 'yan Najeriya suna kyamal 'yan Nijar. Haka suke so daman ta kai. Tunda sai ta 'yan empire suka zo suka tarwatsa empire kin. Kenan yanzu duk abin da zai maido kanku ku haɗu, su waɗannan nasaru za su yi ƙoƙari su ga ba ku haɗin ba. Saboda su sun san in ba su yi diviser kin ku ba, za su yi régner kin ku ba da kyau. Shine divide to conquer, diviser pour mieux régner. To c'est comme ça. To yanzu ai kwa sun cimma gurin su, su waɗannan tura mulkin mallaka. Wanda ɗan Najeriya iya aibata ɗan Nijar, ɗan Nijar iya aibata ɗan Najeriya, wancan ɗan Najeriya iya ganin ka kai ɗan Nijar talaka ne, baka da wani kima. Kai ma yanzu ɗan Nijar kana ganin ɗan Najeriya azzalumi ne, macuci ne. C'est comme ça. To wannan yanzu zancen sojojin Amurka ai ba yau ba suke. Ka kama mini wajen Maiduguri ne, ka kama mini nan wajen arewacin ne, duka wannan wajen Kanan ne duka, tunda Maiduguri da Kano da duka arewa ne, duka suna nan ai. Kuma Tinubu ba yanda zai yi kangare ma Trump, tunda Trump iya da dossier kin shi na ƙwaya. Ai kun ga yanzu wancan Maduro kin, su waye suka kamo shi? NDEA ne suka kamo Maduro. DEA su ne Drug Enforcement Administration, wanda su ne suke da case da Tinubu. Kenan Tinubu kamun shi bai ma Trump wahala. Wannan Maduro ma bai da case kin kirki na drug, an je an kama shi, barantana Tinubu. To Tinubu kaga wannan kaɗai da aka kama Maduro ya hirgice. Amurka duk abin da take so a Najeriya, Tinubu ca zai su zo su kwasa. Saboda ya san in ya ce a'a, to ana iya yanda aka ma Maduro shi ma a zo a kama shi. Wannan abin da komi sauƙi ne ga Tinubu. Tunda Tinubu shi suna da case da shi da jimawa. Maduro ba su da case wa aka je a kamo shi. To ga wanda suke da case da shi. Tinubu ya san da hakan, ya ga an kama Maduro, zai rage kangare ma Amurka. Kenan kaga mu sai ta Allah. Amurka, Najeriya yanzu ba zan ta wannan, ta koma gidansu ne. Man Najeriya kwasan shi za su yi. Kuma wannan arewacin Najeriya da Niger ne suke so duk su tarwatsa. Amma yanzu kaga mu yanzu a gida wani suna can suna haɗa na kabilanci, Bazabarme, Bahaushe, kadi ba ga bakin mutum yan Afirka. An gama can yan arewacin Najeriya da yan Niger, yanzu a cikin Niger ana nema a tarwatsa su, yan Niger kin su tarwatsa kansu saboda jahilci, wai kabilanci. Kuma wannan yare ba kabila ba ne, mutane sun gaza gane wannan. Wai kabilar Zabarma, kabilar Hausawa, kadi ba ga wani shirme. Wanda ba yau ba na yi ta jan hankali, ayal Qur'ani na kawo, na kwatanta ma mutane irin wannan shirme da suke yi na kabilanci da ake yi. Wanda Allah aya ƙarara ya faɗi mu, ya ayyuhan nasu, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Kai malami ne Mansur, ha? Ya ayyuhan nasu, ya ku taron jama'a gaba ɗaya, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, mun halicce ku daga mace da namiji, shine Adam da Hawwa. Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, mun sa ku kasance alƙaryu da jama'a, wannan gashi da suna, ƙabilu, lita'arafu, dan ku san juna, la litafakaru, ba dan ku yi alfahari ba da wace kabila ta yi wace kabila. Barantana ma Zabarmanci da Hausa, na ce muku ba kabila ba ne, amma da yawa suna tahiya har da masanan suna ce a kabilu ne, kabilu ne. A'a, yare ne, Hausa yare ne. Yanzu ka ɗauka Damagaram, mu duka ba Hausa ba muke yi? Damagaram duka ba Bare-bari ba ne? Ka kama mu duk Damagaram, ka kama Dagirawa, ka tahi duka tana cikin wannan duka Dagirawa ne. Damagaram nan kama mu duka Damagaran ka har ka tahi Difa, duka Bare-bari ne. Damagarawa kakaf kin sun ka ɗauka mini Babarbare ne, Badamagare. Sai daga baya da aka samu métissage da bugashe da suka fara shigowa, aka yi da Hulani. Damagaram duka ka kama mini Hulani ne, Tubawa ne, bugaje ne, amma akasarin Damagarawa Bare-bari ne. To yanzu suna jin barbarcin mu, duk kakanninmu suna da 40 na barbarci. To amma suna ji, mu yanzu muna jin wani barbarci ma? To ka gani ba a ji. To amma Hausa yanzu ba mu me ake, kabilar Hausa muke cewa mu. In ka ce kabila ta ce a kai wannan Bahaushe ne, kabilar Hausa ce. A'a, Hausa yare ne, c'était une langue wadda ta haɗa duka waɗannan kabilu da suke wannan sansani lokacin da aka yi empire kin wannan, da aka yi empire Kanem Borno kin nan. Ya kasance Hausa ta hi, aka maida ta yare na commerce. Amma Kanuri da sauransu ai duka suna Kanurinsu. To Hausa sai aka maida ta une langue de commerce. To yanzu shine mutane sun ɗauki Hausa ita kanta kabila ce. Zabarma su ma suka ce a Zabarma ma kabila ne. A duka c'est une seule abin ne ethnie. Zabarma ka kama mun tun daga wajen Birnin Kebbi da wani, daga nan suka tashi ma suka tafi Malikin, Kabawa ne. To amma mutanen tarihin ba su sani ba, histoire kin ba su sani ba, amma yanzu da sunan wai kabilanci za mu zo kuma mu ci junan mu. Ka diba révolution kin da muka tashi aka yi le 26 juillet. Mutane suka tashi suka yi fafutuka, ƙasar mu tana ci gaba, Amma wannan ba wani nasara za ka yi condamner baki ni a kullum ma horon shi ma ina maida ta da kote ƙwallon bakin mutum ce ban da ganewa. Kuma za ka sami yawanci duka masu wannan matsalar ta article 12 kin, c'est des soi-disant intellectuels, des gens qui ont été à l'école. Za ka ji an ce c'est des docteurs, c'est des professeurs, su suke sa wa'annan mutanen nasu wannan abin na kabilancin. Wallahi, j'ai eu à discuter avec pas mal de ces soi-disant intellectuels là sur cet article 12 là, bisa kan wannan article kin. Su suke duka wannan abin da kuka gani izgilin wannan. Wallahi ma'ilimantar ne daga cikin ɗan uwanmu bayan Allah Zabarma. Zabarma da yawa ina ruwansu da wani kabilanci? Zabarma ina ruwansu da kabilanci da yawa Zabarmawa? A nan mu yanzu a cikin wannan group kin duk ba dukan mu nan ba Zabarma bane, da Zabarma ne da Hausawa da waye, babu wani yaren da babu a cikin wannan group kin. Babu wata kabila da ka sani ta Nijar da babu. Bugaje akwai su, buzaye a nan, akwai Laraba ma a cikin wannan group kin, suna nan da yawa a nan, na san su ni. Tunda ni ne karen group kin, na san waɗanda suke cikin ta. Kuma akwai Laraba a cikin group kin nan, akwai bugaje a ciki, akwai bare bari, akwai Zabarmawa, akwai Hulani, akwai ba wata kabila ta Nijar. Wannan c'est le Niger en miniature, wannan ahalin Riyadu Salihin kin. Kuma akwai su nan ga duka da jami'an tsaron da waye, duk wanda ka sani sojoji a nan akwai su a cikin group kin. Akwai manyan ofisoshi a nan suna ciki suna ji na kuma na sojin. Akwai kowa a cikin nan, akwai an san yankin masu ihu na waye waye kaza kaza, akwai su manyan suna ciki. Dukkan su nan, duk wanda ka sani yawanci na Nijar akwai su a cikin wannan group kin. Akwai diya da musu magana suna shurare suna kallo. Dan in sanar da ku diya suna ciki, akwai kaka hudda mini ma akwai su manyan saman duka suna jin abin da ake yi. To Allah ka sa mu dace, Allah kama mu. En tout cas, insha Allah, Haji Mansur, wannan gwamnati ta ɗauki matakai da dama, kuma akwai mutane da yawa waɗanda gaskiya suna ba mu labarai masu inganci a wannan bodoji. Ka kama mini bodal Magareci, boda ce ta abin ne ya wannan gata da suna ta Mata Mai wajen Mai Mujiya, ka gane ko Dan Barto, duka akwai ni mutane wanda a kullum suna turo mini renseignement, muna samun su. In ka kama mun can wajen Mai Gatari, babban mutum, duka muna samun renseignement. Duk mun sa ido duk abin da ke faruwa, kuma gwamnati ta sa ido kakaf. Insha Allah duk matakan da ya kamata a ɗauka mu muna ba su shawara a ɗauke su insha Allah. Kuma bi iznillahi ta'ala suna iya gwargwadon su, suna ɗaukar shawarwarin. Allah sa mu dace, Allah kama mu. To ina gaida kowa da fatan kowa ya wuni lahiya. Duk da yake dare yayi a wajen ku. To Allah saka ma kowa da alkhairi, Allah ya ba kowa lada. Wannan fafutuka da muke ta neman incin ƙasar mu ne, wannan ba wai ima kai ne mu da muka sa kanmu wannan, ba mu sa kanmu ba don neman wani abu. Wallahi na san 'yan siyasa diya a Nijar, kuma na yi tahiya da diyawa a Nijar, manya-manyan 'yan siyasa kuma sun sani. Amma ni ban damu da wani harkar siyasa wani Nijar, saboda alhamdulillah inda nake anan ba wani abun da ɗan siyasar Nijar zai muni, ba wani abun da wani in je a Nijar zan neme shi na wani dan abun wani abu. A'a, wallahi na shiga gwagwarmayar nan saboda tausayin ku 'yan Nijar, saboda bala'in da yake tunkaro ƙasashen mu na Afirka. Wallahi inda ɗan Afirka ya sani sai ya yi kuka, guguwa ce take tunkaro mu. Wannan a matsayin jihadi muka ɗauke shi, na sadaukar da rayuwata tun da aka yi kudeta kin wannan le 26 juillet. Wallahi na shiga cikin wannan abin. In kuka tayi le 30, lokacin ma da sai dai ce za ta ka hari, ina da program diya suna nan Kibla FM, ku je ku diba bisa kan wannan gwagwarmaya, wannan dambarwa tsakanin sai yawo da mu. Don haka wannan ima kai ne, kuma duk wanda suke kasu ga a'a ba a kula ba ko kaza, a'a, wannan kanka ne kake ma, duka wannan ƙasar ce ake ma. Duka 'yan gwagwarmaya, duk wanda ya shiga wannan gwagwarmaya to ka tabbatar da jihadi ne kake, ƙasar ce kake ma. To Allah sa mu dace, Allah kama mu, Allah ya rihe asirin mu, Allah kare ƙasar mu daga sharrin masu shari, daga sharrin makiya da na ciki da na waje. Allah ka kama mu, Allah kare duka waɗannan shugabanni namu na CNSP, Allah kare shugaban ƙasa gaban shi da bayan shi, Allah ka rufa asirin mu, Allah kare ƙasar mu. Maƙiyan mu waɗanda suke nema su cutar da mu, Allah ka bayyana su a zahiri, Allah ka wargaza su insha Allah. Kuma wallahi ba za su yi nasara ba. Wannan Najeriya za mu ci gaba da faɗakar da su. Haji Mansur, za mu ci gaba da faɗakar da su. Ba wai abinda nasaru suke so ne a ɓatan a yi bala'i ma. Yau nasarun ba so ba tsakaninmu yanzu da arewacin Najeriya da Nijar aka yi faɗa, ba gida guda bane aka yi faɗa. Waye asara? Mu muka yi asara. Amma 'yan Najeriya diya suna ganiya, wallahi 'yan Najeriya diyawa suna kira na, Haji Mansur, daga ko ina 'yan Najeriya suna kira na. Na zama na Najeriya tun na yi karatu. Daga cikin jami'an gwamnatin su akwai diyan da ina da alaka da su, na san su. Kuma daga cikin malaman su manya, wallahi akwai wanda mun yi jami'a da su, sun sani, na san su. Da haka kenan mu yi wannan, kamar yadda na ce ma jami'a mun yi kaga da su Isa Pantami, wannan professor da Isa Pantami, Ali Pantami, Tare muka yi da shi Bauchi, ya san ni na san shi, ɗaki na iya zawa. Shayi wannan namu na Nijar na yake zawa in ba shi sha, in ce ka tai kai ta karatu. In za a yi cramming a ce to a bani wannan shayi na Nijar, ka san akwai ɗaci gare shi. Da Dr. Mansur Isa Yalwa, wannan duka 'yan Bauchi ne, sun san ni, kuma Bauchi da yawa 'yan Bauchi sun san ni, saboda na zamana a Bauchi, na zamana a Zaria, na san Najeriya, Kano kuma na zamana kowane lokaci. Wannan zuwan da ne na ƙarshe hira na tayi Najeriya na ɗan yi zagaye. Ina da mutane jiya Najeriya, gida na maida ta. Babu wani bambanci ɗan Nijar ɗan Najeriya. To su tun daga Conférence de Berlin to har zuwa yanzu sun yi tasiri, kuma mu mun gaza ganewa, kuma yanzu muna nema mu caku. A mu za mu ci gaba da faɗakarwa. 'Yan Najeriya da yawa a yanzu suke gane irin makircin. Da yawa suna kira na su ce wallahi mu yanzu muka gane Alhaji Bubakar, ba mu gane ba sai yanzu sai ka zance. To ku ci gaba kuma da sensibilizan mutanen ku. Daga 'yan jami'an gwamnatin nasu muna gaya musu, ko wanda suke cikin Senate kin nasu, ko wanda suke cikin House kin nasu, Rep kin nasu, muna gaya musu. Ka gani? To don haka Allah sa mu dace. Daga cikin su wanda suke House of Assembly diya akwai abokaina wanda suke jihohi jihohi nasu, akwai rep rep na House of Assembly nasu, akwai da yawa abokaina. To don haka Najeriya da Nijar ƙasa guda ce, kuma za mu ci gaba da yanda nasarin suke so ba za su samu ba. Suna so ne su samu su ci nasara mana, su raba Nijar kin da Najeriya. Raba Nijar da Najeriya zai wahala. To Allah sa mu dace. Kuma a game da magana wannan ta Najeriya, dole mu ma sai mun taimaka musu, parce que menene, kamar yanzu wayewar in ka ɗauka ta ɗan Nijar da ta ɗan Najeriya ba ɗaya bace. Ɗan Najeriya musamman da yawa daga cikin su wanda ba su yi boko ba, ɗan Nijar da bai yi boko ba ya fi ɗan Najeriya wayewa. Duka na san su duka waɗannan mutane guda biyu, ka gane. Ɗan Nijar yanzu wanda bai bi boko iya da sauƙin fahimtar abu. To 'yan Najeriya kamar yadda ka ce corruption ta yi gangare ne kin Najeriya. Daga sama zuwa ƙasa corruption ce ta yi gangare ne kin Najeriya. Najeriya ita ce number one a corruption a Afirka in ka ɗauka. To wannan shine kuɗi ne yake aiki. Duk abin da aka ba mutum kuɗi zai iya yi. To mu yanzu menene kamar za mu taimaka musu à travers des forums, à travers des kamar rencontre hakan ga a ce tsakanin Niger kin da Najeriya hakan ga da 'yan gwagwarmayar kamar bara ai Naja'atu sun zo nan da su da Simenjo Almustafa da halwan ga akwai wanga dan uwa Kawu Sumaila, sanata ne na Kano. Ya so shi ma ya tahi, ina gani a karo na farko ina ga bai samu tahi ba, sani sun tahi har so biyu ko na biyu kin ya samu ya tahi. To wannan kagaran rencontre kin ta haɗa kamar duka 'yan Afirka masu magana da yaren Hausa, wanda ina gani wagga journaliste kin tamu wadda take RTN, wannan Maryam Sarkin Abzin, wadda ita ce ta jagoranci abin aka yi shi. Ina ga hadda su Lamine Zeine, Premier Ministre, duka sun zo an yi wani babban taro a nan Yamai na duka masu jin Hausa, na 'yan jarida masu jin Hausa. To kaga irin wannan forum kin shi yake ƙara haɗa kan su waɗannan 'yan arewacin Najeriya da 'yan Nijar. Yanzu a yi wani gagarumi, ai sun ce za a yi shi ko a Najeriya, to a tafi Najeriya kamar irin wannan ko Kaduna ko Kano a zo a yi shi. In an yi shi to a lokacin nan za a yi profiter sai a rika yin des débats très importants na rappel na yadda muka fito daga empire, ya muka samu kanmu a yanzu. A yanzu ma muna iya koma mu cuɗe mu koma empire kin, parce que ba abin da zai ba Afirka galaba a bisa kan Turawa sai dai mu dunkule da junanmu. Yau kaga wannan AES da aka yi kamar c'est un embryon wanda zai taimaka ma Afirka ta huta. To amma 'yan Afirka sun gaza ganewa, sun gaza ganewa. Ka gani? Sun gaza ganewa. Parce que yanzu ka diba Union Européenne, me yasa suka zo suka gamu suka haɗa kansu suka yi haɗaka ta 'yan taron Turai? Sun san in suka tsaya ɗaiɗaikun su za a iya cinye su da wuri. Rasha za ta iya gama da su, ko Amurka ko wani wane ne, he suka zo suka dunkule guri guda. To amma mu baƙaƙe suka yi diviser kin mu tun wancan Conférence de Berlin da aka yi, aka sa les frontières imaginaires là, mais jusqu'à présent les gens n'arrivent pas à comprendre ce complot là da aka yi mu. To ka gani? To kenan nasara sai ɗauki baƙi lalle kawai sai da shi da shi ba ɗaya ba ne quoi. C'est raison pour laquelle souvent je me dis qu'il y a quelque chose dans l'ADN du noir, hein, qui est différent de celui des autres races. Shi yasa on a été donc vraiment esclavagisé, on a été colonisé, mais jusqu'à présent, l'homme noir n'arrive pas à prendre conscience de son état. To shine abin da yake ci mu tuwo a ƙwarya, muke ci gaba da sensibiliser kin mutane, muke nuna musu muhimmancin haɗin kan duka na al'ummomin namu. Saboda yanzu shine kamar yanzu ko na Najeriya da corruption kin da komai da in an ba da kuɗin da saura, yanzu in a ce wannan les forums là ana organiser kin su, wallahi 'yan Najeriya diya ils vont se réveiller.
Za a musu cultiver kin wannan esprit révolutionnaire kin na kasiyar da irin cutar da ake musu, su tashi su kama jikinsu. Kenan dole ne sai tsakanin ku 'yan gwagwarmaya, kamar yanzu wanda kuke Niger da sauransu, da na 'yan Najeriya da sauransu, les genres de forum là ana organiser kin shi. Ba wai division kin a ci gaba da yin ta a ce kai a zamna ma haka nan, kamar yadda Christopher Musa ke ce a sa katanga a raba Niger da Nigeria. Wannan ba zai taɓa yiwuwa, c'est imaginaire, ça ne peut jamais se passer. Et le développement du Nigeria dépend du Niger et le développement du Niger dépend du Nigeria aussi. Le Nigeria ne sera jamais en sécurité tant que le Niger est dans une insécurité. Kenan dole ne, kenan ba yanda za a yi, in kaga ci gaban Najeriya to ya alakanta da Niger ne. In kaga na Niger yau, ko boda da ake cewa a rihe, yau kaga yan Benin suna uhu a lokacin da su suka fara rihe boda ko. To da muka rihe boda muka ki buɗewa, ba su da kansu suka yi ta uhu ba a buɗe a buɗe? Da fara dan Benin ma ya rena dan Niger, take dan Niger matalauci ne, makaskanci ne. A orke su waɗannan les Béninois là, yawanci duka abubuwan su na transit kin 80% daga Niger ne, duk dukiyarsu daga Niger ne. Sai da aka rihe bodan nan suka san Niger ashe il dépend du Niger. To wannan shine. Ita ma Najeriya yau, lokacin da aka rihe boda fa, 'yan Najeriya da kansu 'yan Kano sun yi ta uhu. Lokacin da bodan mu take liƙe da Najeriya, wallahi 'yan Najeriya da yawa sun yi ta kira na, 'yan Kano, kasuwancin su ya tsaya tsak, ƙasar da kuce ma talaka babu komai. To mu yanzu tun da tahiyar da ake yanzu, in muka yi industrialization ƙasar mu da sauransu duka wannan, Najeriya ai su ba su da ragwanci ne inda suka yi 'yan Nijar. 'Yan Nijar diyan mu ragwanci gare mu. To kaga kuma a nan 'yan Najeriya sun yi mu. Ɗan Najeriya bai rena sana'a, kowace irin sana'a ce zai yi. Yaro ɗan ƙarami za ka gani komi, ko da yanzu ka zo tashar kukan nan za ka gani 'yan wannan masu 'yan bankon nan da sauransu, ka sayi kaya ne ko na gini ko na nimi, za su zo su za su je su haɗa kayanka su turo maka su da magaran ko ina kake so a tura maka su, za su yi shi. Na gani yaran da haka haka suka yi gini gini a nan Kano, a ba su 10,000, 20,000 hakan ga a wuni, 5,000 a wuni, duk za su yi yawon kanan wannan. Duk inda ka sayi wa'insu kaya za su je su ɗaɗɗauko su a hahaɗa. Ɗan Najeriya bai reno wannan. Na muna jami'a a Bauchi, akwai mai bamu lakca, professor ne, zai kare bamu lakca ya buga Vespa kin shi, ya je kuma ya yi a caɓa ya nemi kuɗi. To ɗan Nijar ne, professor a university, zai kare university ya je ɗauki kabu kabu ya je, abu zai ta ubai. Dan Nijar zai je boko ce maka ya zo ya tebur ma ca zai, ai ina zai tebur? Shi wa digiri ne da shi, shi diplôme ne ko da shi wa, lui c'est un universitaire, voilà, il a les masters, il a la maîtrise, il a ceci, il a cela. To dan Najeriya bai da girman kai. Su kuma anan sun yi 'yan Nijar esprit créatif, esprit na nema, na business, sun yi 'yan Nijar. To dan Nijar ya kwammace kaga ya zama na kawai iya roƙo, iya bara a bashi. To sai sa to kaga nan kaga ina jinjina musu, kaga ko ina je fais la part des choses. Shine 'yan Najeriya kullum taras ce kana halbin mu diya Alhaji Bubakar ce a ai gurare diya kuma ina baku credit. To ka gani, to wannan shine don kenan alwasadiya kenan ko tsaka tsakiya, kowanne ga abin shi inda yake. To amma dole ne il faut qu'il y ait des forums da 'yan gwagwarmayar nasu da 'yan gwagwarmayar namu, a ce ana taimaka ma juna. To a haka za mu waye musu kai da cikin hatsarin da suke ciki, ko da entre ga cire suna les gouvernants, tsakanin su les autorités babu wani zituwa mai. Amman ku 'yan gwagwarmaya da ku da 'yan gwagwarmayar Najeriya, ya kamata a ce kun yi haɗin kai, ana zuwa Najeriya ana faɗakarwa, ana kaza, a zaburar da su, a nuna musu danger kin, tunda da yawa wa'yansu ba san abin da ke faruwa ba. Kuma wallahi wannan abin ba wani abu bane wanda zai ɗauki wani dogon lokaci ba. Yanzu Trump yanzu wannan c'est une guerre énergétique, kamar yadda na ce muku, iya so ne ya je kai ma Iran hari, iya cikin wannan abin na wannan harkar neman man da yake a ga ko ina. Kuma yanzu il veut empêcher donc la dédollarisation, kamar dollar tana nan tana collapse saboda avec la formation des BRICS wa'annan. To kenan yanzu pour préserver le dollar kenan il aura besoin de pétrole partout au monde. Inda akwai pétrole, inda zai iya zuwa je sata, Donald Trump zai je sace shi. Wannan na Venezuela ya gama da shi, yanzu na Najeriya ne zai je kuma ya sata. Kuma wannan Tinubu ba zai kangare mishi ba, saboda Tinubu iya da case na FBI, wannan CIA da DEA nashi déjà akwai shi case kin shi, babu wani wannan Maduro ba su da case da shi hakan ga ouvert fa. Kuma har yanzu juge kin da aka kama South District of New York, wanda wannan kotun wannan Trump kanshi na aka kai shi, saboda an kai karan shi bisa kan wa'insu mata da suka zarge shi da ya nemi musu ko fyaɗe da sauransu, aka kai shi anan. Ai Trump sai da aka kai shi bayan just ka ana cikin campaign kafin ya ci president kin ma, sai da aka sa mishi wannan husarka, shi da kanshi aka kai shi can, yayi an awoyi aka sake shi. To ka gani, tunda anan Amurka Duk da suna abu ne na shaidannu ne da sauransu, amma wasu suna kwatanta bin doka. Ni nan na sha kai, ba wai wannan hajjujin ma na taɓa kai ƙaran shi kuma na ci case kin. Akwai wani appartement da na zauna suka mini wannan ƙaran su na kai gaba ɗaya na ci case kin. Kuma hallo na yi sukin su, suka ce a waye, na ce to aka buga musu kuma tara. Muka gyara da su, na ce to shekara 2 babu biyan haya, shekara 2. Kuma in kun kiya kuma hallo in ƙara kai muku ƙara ko ina zan kai shi. Kuma ban ni buƙatar wani lauya, ni ne lauyan kaina, ni zan yi defender kin kaina tunda na san dokokin constitution kin Amurka, na san ta, na san dokokin. Ko police ya tsaida ka nan, avec respect zai maka, ya san wanda yake hawa ya mishi kaza, amma in ya san ka san doka, ba irin kamar yadda a gida ko wani iko zai hauka ba da sauransu. A'a, nan suna bin ka'ida. To yanzu ko lauyan da aka kai ma, aka kama Maduro shi ya ce shi bai ga wani tuhuma ba, ba a kama shi preuve ba wanda zai iya gashi da suna indicting kin shi, ya inculpate kin shi hakan ga da sunan shi, ko a kai shi wannan. Ya ce sai an kama shi preuve. To mais déjà daman kamar wannan su kamar sai daman kawai a yi changer Maduro ne. To yanzu vice president kin tana bisa kan aƙidan Maduro. Trump ya ce to ita ma elle risquera de suivre les mêmes sorts ou bien plus même que celui de Maduro. Donc, to yanzu on va voir ce qui va se passer. On suit l'évolution de la situation de près. Muna suivre kin abubuwan de près, duka abubuwan da ke faruwa. Il y a beaucoup de non-dits, duka za mu bi su mu gani abin da ke faruwa. A nan dai muna bibiyar case kin na Maduro, duk abin da ke faruwa muna bibiya muna gani. To wannan shine kamar ka gani dole ne su kin kansu 'yan Najeriya a yanzu ba laihinsu ba ne, laihinsu ne. Talakan nasu an bar su babu wannan, babu ilimi. An nakasar da ilimi, shi yasa ba za su gane ba. An aka ba su kuɗi za a saye su da sauransu. Kuma saboda 'yan gwagwarmaya su yi kaɗan, su Naja'atu, su Menjo Almustapha, su kaɗai ba za su iya ba. Ba za su iya ba, kuma ils n'ont pas les moyens. Ka gane ko? Ba su da moyen na kuɗi sosai wanda za su iya galvaniser kin mutane da sauransu. Tunda gwamnati ba ta san irinsu, ana yaƙar su. Naja'atun ana yaƙar ta, Menjo Almustapha ana yaƙar shi, ana yaƙar su kamar malamai suna bugun su, wa'ancan 'yan gwamnatin su buge su da sauransu. To haka ne ake wa. Su 'yan gwamnatin sun jayo malamai waɗanda suke daga cikin malamai masu son duniya, munafukai, suna tare da 'yan gwamnatin. Su za su zo su ruɗar da al'umma, su kuma 'yan Najeriya a game da addini duk abin da ka kawo musu ka ɗora musu bi za su yi. Sai a ce musu a zanga-zanga an ce haram ne. A bisa kan aƙidar su ta kaza, sai a ce musu a zanga-zanga haram ne. To wannan aƙida ce suke bi, zanga-zanga haram ne, an hana zanga-zanga a aƙidar mu ta kaza babu zanga-zanga. To ya za su yi su huto? Suna tsoro kar su je su yi zanga-zanga su shiga wuta. To ka gani ga inda aka ɗarme su. To Allah ka sa mu dace. Alhamdulillahi wahada, alhamdulillahi wa kafa, alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur, thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyyu ba'da. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa atba'ihi wa ala kulli man sara ala zarbihi wastanna bi sunnatihi waqtafa atharahu ila yawmiddin. Summa amma ba'd, ya ahli Riyadus Salihin, da fatan kowa ya wuni lahiya. To wannan bidiyo da na tura muku, kamar yadda wannan yake bayani, ana ce mishi Ahmad. Ahmad kwamanda ne daga cikin kwamandodi na Ceceni. Ceceni kuma musulmi ne wanda suna kamar ƙarƙashin wannan Union Soviétique ne a can. To amma a yanzu hakan ga suna da alaƙa mai kyau da su da Rasha. Kuma president kinsu shine ake ce ma Ramzan Kadyrov. Ramzan Kadyrov aminin Putin ne. Kuma wannan yaƙi na Ukraine da sauransu, duka waɗannan soldat Chechen kin nan suna nan da su a cikin yaƙin, suna kama ma Rasha. Tunda su ma Russophone ne, amma su musulmi ne. Kamar yadda na ce muku, su Rasha Kirista ne Orthodox, ba ɗaya ba suke da sauran waɗannan Kiristoci. Kirista ne wanda kamar suke kwatanta biyayya ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wanda su ne suke kwatanta kamar bin gaskiya a bisa kan tsarin na shi Kiristancin ma. Su waɗannan 'yan Rasha kwa, su ake ce ma Orthodox. To bayanin da ya yi a cikin wannan bidiyo kin ya nuna cewa kamar yadda Putin, wancan message kin da Putin ne wanda na kawo shi a cikin fashin baki na Afirka Mu Farka, Cewa babu wani yaƙi da aka yi a can Venezuela da aka je aka kama Maduro. Wannan manahuci ne da makirci ne wanda généraux kin shi ne su ne suka yi abandonner kin shi. To Putin kuma ya nuna cewa in dai a ce a ƙasa ya kasance wanda su 'yan ƙasar su da kansu ne ko kuma les généraux su suka yi abandonner kin leader kinsu, babu yanda za a yi Rasha ta zo ta yi wani tasiri a ciki. Shine Putin ya ce on peut pas défendre un pays quand c'est pourri de l'intérieur. Kenan ƙasar da daga ciki ma c'est pourri, kenan akwai manaƙisa ta cikin gida, babu yanda za a yi Putin ya zo ya kawo wani agaji a can. Quand l'armée d'un pays refuse de se battre, quand ses généraux livrent leur propre chef d'État, aucune puissance extérieure, ni la Russie, ni la Chine, ne peut défendre, donc ne peut changer cela. Shine abin da Putin ya faɗi a cikin message kin shi da yi na mai da martani ga waɗanda suke nuna cewa ai Putin ya yi abandonner kin Venezuela. Ya ce no, ya ce mu ba mu taɓa ba abandonner kin partenaire kinmu. Kenan wannan kowace ƙasa ita ce za ta yi yunkuri, sojojin su tashi su yi fafutuka. Su 'yan Rasha suna nan za su yi assister kinsu ne, za su ba su duka matériel da duka abin da ya kamata su kare kansu. Kuma in akwai accord de défense mutuelle ma tsakanin su, kenan dole ne akwai protocol da ake bi. In an bi wannan protocol kin, to a lokacin nan ne kenan in yaƙi ya tashi, Rasha za ta zo ta shiga cikin yaƙin. To a nan ba a yi ba yaƙi, wannan sai ya ce kawai ta je ta yi infiltrate su, aka je aka sayi généraux kin da sauransu, duk wanda ya kamata a ce sun huto sun yi wani abu, sun kama ma shi Maduro kin, ba su yi ba, an saye su. To shine a cikin shi wannan discours kin da Putin yayi, ya nuna cewa kenan babu wata ƙasa wadda Rasha za ta iya défendre in a ce ita ƙasar nan ita da kanta ba ta tashi ta yi fafutuka ba. To kun gani, shine ko wannan système de défense anti-aérien kin nasu, ai ba wai an yi désactiver kin shi ba ne, Amurka ƙarya ce suke yi. Ba a ma je ba aka yi appuyer kin bouton kin, ko kuma su waɗannan sojojin da ya kamata su je su yi aikin ba su yi ba, an saye su. Shi yasa ita Delcy Rodriguez, wadda take ita ce yanzu présidente par intérim, ta ce da ta zo ma ta yi limoger kin shi wannan, gashi da suna général kin na sécurité kwa, wanda ya kasance kamar shine top officer a game da abin da ya shafi sécurité na Venezuela, aka yi limoger kin shi. To saboda kenan akwai trahison. To wannan trahison kin ita ta sa aka zo aka ɗauki Maduro, babu wani combat da aka yi, sai kawai waɗannan les gardes rapprochés waɗanda aka zo su ne aka kakkashe, don ka aka je aka ɗauko shi Maduro kin, déjà an saida shi. To wannan shine abin da wannan commando kin yake faɗi na Ceceni, musulmi ne, Ahmad ake ce mishi. Yace babu wani yaƙi da aka yi. Yace kuma ya ce Amurka ce arrogance kinsu da suke cewa a wane ne kaza ce, inda suna da wani ƙarfi ai da yaƙi ne za a je a yi, in an yi yaƙi ne a ce a cikin yaƙi ne an ci Venezuela da yaƙi a lokacin aka kawo président kinsu. A'a, babu wani yaƙin da aka yi, kawai zuwa suka yi salim alim, sun san daman sun tsara komin su da sayayya, sun kare komi, sun yi organizan komai. Kawai déjà an ba su faveur, lokaci yayi a lokacin da za ku iya zawa, gashi déjà mun ba ku faveur, mun kare komi, mun amshi kuɗin mu. Kawai suka yi libérer kin shi, gashi da suna Maduro, aka kawo shi. Amma yanzu hakan ga magana da nake muku, a Venezuela ana nan ana zanga-zanga iri-iri ko ina, sassan Venezuela sun ce ba su yarda ba, dole sai an saki Maduro, sai an maido Maduro. Kuma ita wannan Delcy Rodriguez kin, ita ma wannan el gwagwarmaya ce, tunda ubanta ya mutu a cikin wannan révolution bolivarienne kin nan, kenan ba za ta yarda ba a yanzu ta sai da ƙasar ta. Kuma abin da Trump yake so samu a Venezuela ba zai same shi ba, ba za su wanye lahiya ba, sai dai in za su kai sojoji ne na ƙasa su je a ce a je a yi yaƙi, in sun ci Venezuela a yaƙi su yi sata kamar yadda suke yi a Iraq ko da sauran ƙasashe da suka ci yaƙi. Tunda a yanzu Venezuela ba yaƙi ba ne suka yi suka ci Venezuela da yaƙi. To kenan har yanzu Rasha tana da leverage wanda in sun ce za su ka sojoji na ƙasa, to a lokacin su kuma sojojin Rasha wanda suka kulla accord da su da Venezuela suna iya su shigo, ils peuvent rentrer dans la danse. To wannan shine abun da shi wanga commando kin yake hodi na Ceceni Ahmed, ya ce babu wani yaƙin da aka yi, babu wani exploit da Amurka ta yi na nuna cewa a Rasha ba ta yi tasiri ba, kaza kaza, ba haka ba ne. Kamar yadda Putin ya nuna ya discours kin shi dan dai ya nuna ma mutane Rasha ba ta abandonner kin partenaire kinta. Ya ce certes la Russie a connu peut-être une humiliation, donc kamar la un choc politique quoi, un choc politique. Kuma shi ma nan ai an yi surprendre kin shi Maduro kin ne, bai taɓa tsammani ba wa'annan généraux kin nashi za su yi abandonner kin shi. To wannan shine kamar abin da ya faru ne a gata da suna Syria. Ina ga a cikin fashin baki na ce Rasha, tunda wata ran in kana fashin bakin zaka samu tuntuɓan harshe da sauransu, kuma kowa iya ganewa a lokacin da zaka ce wata ƙasa ole da ka ce wata ƙasa, an san tana tuntuɓan harshe ne ka samu.
Donc voilà, abin da ya faru a Syrie haka nan ne. Ai daman déjà sun kare komai da koman su, sun sayi sojoji na Syrie, sun kare komai, 'yan Mossad da 'yan CIA sun yi aikin su. A lokacin nan Putin iya can cikin yaƙi da Ukraine, suka ce to c'est le moment opportun kenan yanzu a je a sabke Bashar al-Assad. Amma a lokacin nan ai tun lokacin da suka so su sabke shi, tun lokacin da aka sabke Gaddafi, shi ya kamata a fara ma sabke kafin a sabke Gaddafi. Ba su samu ba, ba su yi tasiri ba. Sakamakon daga baya Rasha da Iran sun shigo sun kama ma shi Bashar al-Assad. Sai daga baya yanzu da Rasha ta shiga faɗa da Ukraine, yanzu da suka ga le terrain est libre, a lokacin nan ne suka shigo suka kawo hatsaniya har suka samu suka tarwatsa Syria. In ya so shi Bashar al-Assad, Rasha ta tsame shi, aka kai shi ya samu ya exile a can Rasha kwa. To wannan shine abin da shi wanga commando ke nuna cewa babu wani abin ne ya système de défense anti-aérien ma da aka zo aka taba. Yace dole il faut qu'il y ait quelqu'un donc wanda zai zo à la manœuvre, ya zo taba shi, ya appuyer kin bouton. In so a lokacin nan kenan za su yi aiki. In ba ji aka taba ba, système de défense anti-aérien ya zai tashi? Amma Amurka da ƙaryarsu, shi ministre kinsu de la défense ya nuna cewa su suka yi désactiver. Ƙarya ce. Saboda mi? Dan a yi décourager kin duk wanda suke zuwa suke alliance da Rasha, kamar alliance militaire ko alliance gashi da suna de défense da sauransu, a nuna musu dan in kun kama Rasha ma kun kama banza. Tunda wannan propaganda kin ta Amurka ta yi tasiri, saboda mutane da yawa suna cewa to wannan alakar da Rasha ya kamata a yi réviser ƙinta kenan, Rasha ba su da wani tasiri, Amurka ta yi ƙarfin su, wane ne? Donc c'est pas ça. Wannan shine yayi justifier shi wannan commandant kin, donc en anglais ne yayi ya bada wannan ba'asi da sauransu. Donc voilà. Kenan kun ga wannan matsala ta Banu Isra'ila ta fara tun daga cikin Qur'ani. Wannan ƙasa, rikici tsakanin Falastinawa da su da Isra'ilawa ya fara ne tun a cikin Qur'ani, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su tuna da duka ni'imomin da ya musu. Allah ya ma Yahudawa ni'ima, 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 babu irin ni'imar da Allah bai musu ba. Ya musu ni'imomi iri-iri. To kuma mutane ne wanda Allah ya ba su ilimi, kuma daga cikinsu Allah ya huddo annabawa da dama. Sun kashe annabawa ma, barantana wai ka ce mun wani presidentin wata ƙasa. Duk president na Amurka waɗanda aka yi kisan su, yawanci duka da hannun Yahudawa a ciki, da hannunsa a ciki. John F. Kennedy, suwa suka kashe shi? Su suka kashe shi. Nan yanzu haka bincike ya nuna duka su suka kashe shi. Duk wani abu da za a yi na tashin hankali a duniya, Yahuda za su kai shi. Wannan harka ta coronavirus da sauransu, duka su suka kawo. Duk wani abun da ka sani na bankin duniya da sauran, a hannunsu yake. Nan ga in ka ɗauka a harkar ta treasury na America, a hannunsu yake. Bankoki na duniya a hannunsu yake. Me yasa a lokacin yaƙin duniya na biyu Hitler ya kakkashe su? Saboda ana can ana yaƙi, su kuma duk sun kwashe dukiya ta mutane. Hitler ya ce to ku mazaje suna yaƙi, ku kuna ne? Ce to kawai da aka kamo su ya yanka su, ya yanka wajen 6 millions de Juifs. Shine suke ce ma Holocaust, wanda a yau shine a kullum in suka tashi hujjar cewa dan me suke kisa na Falastinawa, ta suke su ne a duniya wanda aka ma kisa, wanda 'yan Afirka ba a diba miliyan nawa aka kashe a cikin esclavage da sauransu, saboda su ba mutane ba ne, kuma su san ciwon kansu ba, 'yan Afirka. To wannan shine, ba wanda aka yi génocide ko aka ma Holocaust a duniya kamar bakin mutum. To amma Yahudu da shi suke hujja na cewa tunda ils ont suivi l'Holocaust kenan, dan haka sai su iya zuwa su kashe duk wanda suka ga dama a duniya, kuma ba wanda ya isa yi magana a duniya, babu. Yau Donald Trump, duk abin da kaga iyaye su suke tura shi, kuma yayi kaɗan ya kangare ma shaidan Yahu, wallahi bai isa ba, saboda shaidan Yahu shine uban gidan Donald Trump. Ba wani shugaban ƙasa na duniya da ya isa ya zo tare Congrès Américain a nan su zo da gaugawa sai shaidan Yahu. Iya zawwa gobe ce Congress tare na Amurka za su zo, sojojin Amurka ce ku shirya ku kai ma wannan ƙasa yaƙi, za su kai. Wannan wani general ne na cikin sojojin Amurka, analyst ne wannan, shine analyst ne na harkar geopolitics hakan ga. Shi da kanshi a cikin analyst kin shi ya ce a cikin manya-manya, ya ce general, wannan general na America, ya ce iya tambaye suka ce a yanzu haka Netanyahu ce su tafi yaƙi zuwa za su yi, saboda Netanyahu shi ke riƙe da duka wani abu, abin da ya shahi wani abu na Amurka da wani gwamnatin ta Amurka ma ƙarƙashin shi take. To ku gane, saboda Yahudawa Allah ne ya ba su wannan, Allah ne ya ba su kuma dan ya kama su da cikakken zunubin su gobe kiyama. To shine Allah iya nuna duka ni'imomin da ya musu da baiwar da ya musu a cikin Qur'ani. Gashi inda Annabi Musa iya cewa ku tuna da ni'imomin da Allah muku. Wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi zukuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya'a. Allah ya sa daga cikin ku anbiya'a.
Wa ja'alakum mulukan, kuma Allah ya sa masu mulki da dama sun fito daga cikin ku. Kasaita ta mulki kamar Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, wanda a kaf cikin annabawa babu wanda aka ba mulki kamar Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam. Shine wa ja'alakum mulukan, kuma masu mulki da dama sun fito daga cikin su Yahudawa. Shine Annabi Musa ce ku tuna da ni'imar da Allah muku. Bawa ana so a kullum in Allah maka ni'ima ka gode mishi. Allah ce in ka gode mini zan ƙara maka, in ka kafirce mini fa to ya ce azaba ta tana da raɗaɗi. Shine Annabi Musa ce wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi zukuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya'a. An sa daga cikin ku Allah ya huddo akasarin annabawa daga cikin Yahuda suka huto. Iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan. Sai ya ce wa atakum, kuma Allah ya baku malam yu'ti ahadan min al'alamin, ba abin da bai ba wani wata al'umma a duniya. Allah ya ba su abin da bai ba wata al'umma ba a duniya. Wa atakum malam yu'ti ahadan min al'alamin. Yace to ku tuna da wannan. To sakamakon haka Allah ya ce to ga umarnin da ya baku, ku je ku shiga wannan ƙasa, ita ta Baitul Maqdis, ita ce ardal muqaddasata allati, wadda Allah ya sa mata albarka. Allah da kanshi ya ce ya sa ma ita wannan ƙasa albarka, shi yasa Yahuda ba za su barta ba. In duk duniya za ta ƙone, wannan Jerusalem kin baka huda bai Yahudi a cikin ta sai ƙarshen duniya. Shi yasa nan ce muku yaƙin Gabas ta Tsakiya bai ƙariya sai duniya ta zo ƙarshe. Wannan Qur'ani ce take mun bayani, ba wani relation international ba ne. In ka ce zaka tsaya da relation international, ba za ka taɓa gane wane ne Yahudu ba. Ka koma Qur'ani ta maka bayanin shi. To a yau Qur'ani musulmin ma sun yi abandonné kin shi, tunda musulmi ba za su iya ɗaukan Qur'ani ba su yi analyse géopolitique ko géostratégique ko bisa kan en matière de relation internationale su ɗauki Qur'ani. Duka akwai su a ciki, duk akwai a cikin Qur'ani. In kana bibiyar siyasar duniya, ka san siyasar ta duniya kuma ka san Qur'ani, to tubus zaka ga abin da ke faruwa a duniya. Tubus duk abin da ke faruwa wannan daga ka leƙa Qur'ani zaka gani ga abin da Allah ya faɗi a game da wannan gaba. To ka gani, in kai kawai boko ne ka je ka kwankwada, tu es un docteur en relations internationales et par malchance tu n'as pas étudié le Coran, tu ne comprends pas le Coran, donc vraiment tu vas faire des analyses erronées en ce qui concerne donc les problèmes israélo-palestiniens ou bien donc les problèmes qui posent Israël aujourd'hui. Zai baka wahala, ba za ka gane ba. Kenan sai an samu kuma waɗansu irin kuma ɗalibai na géopolitique ko géostratégie ko relation internationale, parce que wannan relation internationale kin duka muka diba tun daga abubuwan da suke faruwa, ka kama mini duk yaƙe-yaƙen da ake, in ka koma Qur'ani zaka gani misalin su yanda Allah ya ba da. Sai dai tayi. To dan haka a nan Allah ya ce su shiga ita wannan ƙasa. Me aka yi da Allah ya ce su shiga? Suka kangare ma Allah. Da Annabi Musa ce musu ya qaumi duqulu ardal muqaddasata allati kataballahu lakum, ya ce ku shiga wannan ƙasa da Allah ya sa mata albarka, ita ce ardal muqaddasa, ita ce ake cewa Baitul Maqdis. Ardal muqaddasata allati, sai a ce Baitul Maqdis, masallaci na ƙasa mai tsarki, masallaci mai tsarki. Ardal muqaddasa, al muqaddasa abu mai tsarki, Baitul Muqaddasa masallaci mai tsarki. Allah shi ya faɗi haka, ya ce wannan ƙasar mai tsarki ce. Jerusalem ita ce Allah ya ambata a Ƙur'ani a cikin ƙasashe. Babu wata ƙasa Allah wadda ya ambace ta hakan ga a bayyane, a fayyace a cikin Ƙur'ani, ita ce ardal muqaddasa tallati kataballahu lakum, wadda Allah ya baku, Allah ne ya ba su ƙasar. Kataballahu lakum, sai Allah ce wala tartaddu ala adbarikum, kadda ku juya bayan ku, ku juya ma Allah bayan ku, kadda ku kafirce ma Allah. Fatan qalibu khasirin, sai ku kasance asararru, taɓaɓɓu. Yahudawa sai suka saba alƙawalin nan. To wanda suka saba ma alƙawali, kake tsammani wata Amurka, wata ƙasa a duniya ce ba za su iya saba mata alƙawali ba? Babu. To tunda da Annabi Musa ce su shiga, suka ce ba za su shiga ba. A Allah ya ba su ƙasar fa, a ku shiga cikin wannan ƙasar. Allah ce wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Sai suka ce a, suka ce qalu Musa, ya kai Musa, inna fiha qauman jabbarin, a cikin wannan ƙasa akwai waɗansu mutane ƙarta ƙatta ƙatta waɗanda suka yi ƙarfin mu, waɗansu Samudawa a ciki, wallahi in muka shiga kashe mu za su. Haka Yahuda suka ce ma Annabi Musa, wa inna fiha qauman jabbarin, suka ce lalle wallahi ba za mu iya shiga ba, saboda waɗannan ƙattan in muka shiga wallahi Annabi Musa za su kashe mu. Eh, ba za su shiga ba suka ce. To Annabi Musa ya ce musu ku shiga, sai suka ce wa inna lan nadkhulha, Hatta yakhruju minha, lalle mu ba za mu shiga ba cikin ta, hatta yakhruju minha, sai waɗannan mutane sun huta. A fa in yakhruju, sai suka ce fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, lalle in suka huta daga cikin ta mu kuma za mu shiga cikin ta. Sai daga cikin waɗanda suke da kuzari a cikin su sai suka shiga, kuma da suka shiga Allah sai ba su nasara, suka yaƙi su waɗannan wanda suke cikin Filistinawa kin, kuma suka samu gurin zama. Daga ƙarshe ma kai ta suka yi ma Annabi Musa, kai mu ba za mu shiga ba ma cikin ta, in kana so ƙala ka je da kai da Ubangijinka ka je ku yaƙe su. Haka suka ce faƙalu ya Musa inna lan nadkhulha abadan, ya kai Musa ba za mu shiga wannan ƙasa ba abadan, ma damu fiha, in har su waɗannan mutanen suna cikin wannan ƙasa. Sai suka ce ka tahi da kai da Ubangijinka ka je ka yaƙe su. Fa zahab anta wa rabbika faqatila inna hahuna qa'idun, ka je ka yaƙe su, inna hahuna qa'idun. Ku ji abin da suka ce, eh kai Musa ba za mu shiga wannan ƙasar saboda akwai kattai a cikin ta, in muka shiga wallahi halaka mu za su. Eh ka je fa zahab anta wa rabbika, ka je da kai da Ubangijinka. Ka ji rishin kunya, annabin Allah ne Yahuda suka gaya ma wannan. Kake tsammani wani Trump wata ƙasa a duniya Yahudu za su buwaye shi? Annabin Allah ko Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda shi kadai ne annabin da ya magana ya munajati da Allah, wa kallama Allah Musa takaliman, shi kadai ne a cikin annaba wanda ya magana da Allah. Ba wani annabi a cikin annaba da aka turo wanda ya magana da Allah sai Annabi Musa, babu. Don kenan wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu bayanin su Yahuda a cikin Qur'ani. Kadiba ka ji irin izgilin da suka ma Allah, suka ma Annabi Musa. A kalu ya Musa inna lan nadkhulaha abada, lalle mu ba za mu shige ta abadan. To shi yasa Allah ya jarabce su da san ita wannan ƙasa ta Isra'il, wannan ta Isra'il ko Jerusalem. Shi yasa Allah ya ce to ku kuma za ku walakanta, kuma za a kakkashe ku saboda wannan ƙasar, kuma za a zubda jini saboda ita. To kun ga abin da matsalar Jerusalem kenan. Shine nace muku Israel est au cœur de la géopolitique mondiale. Ga matsalar ga tana a cikin Qur'ani. In baka gane wannan relation international za ta saka gane. Kowa dai ya je ta fashin bakin shi a game da tana yiwuwa haka ta faru yau, gobe jibi Isra'ila ta yi kaza, ta tarwatse, ta watse, ta yi kaza, za a shahe ta, za a yi kaza. Wannan sai yaƙin nan na Isra'ila da Iran ko da Gabas ta Tsakiya, sai ƙarshen duniya zai zo ƙarshe. Za a gwabza tsakanin Isra'ila da Iran ko da Amurka, amma Isra'ila ba za ta ɓace ba, suna nan. Kuma wannan expansionism kin da suke nema su yi, za su ci gaba da yi. Wannan Qur'ani ta kamo mu, wannan wahayi ne daga Allah, wahayi ne wanda Allah ya sabko, saboda sun kangare ma Allah, suka ce ma Annabi Musa ka je da kai da Ubangiji, wal iyaz billah, fazhab anta wa rabbika, anta wa rabbuka, anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Fazhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Ka je da kai da Ubangijinka, anta wa rabbuka, da kai da Ubangijinka, faqatila inna hahuna qa'idun, ka je ka yaki wa'annan kattan da suke cikin ita wannan gata da suna Baitul Maqdis kin. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya haramta musu ita kusan shekara 40. Eh, sai Allah ce gashi da suna qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sana'a. Sai Allah ce saboda sakamakon wannan kangarin mu da kuka yi, to mun haramta muku ita wannan ƙasa 40 sana'a. A wajen shekara 40 suka huta, suka tahi, suka yi abin ne, suka bar wannan ƙasa ta Jerusalem, suka tarwatse a cikin duniya. To tun daga nan wannan shine immigration kin da suka yi, suka bar Jerusalem. To daga sakamakon wannan abin da suka yi, sai wannan lokacin suke nema sun yi komai duka sai sun dawo. A yanzu hakan ga suna cewa les 12 tribus waɗannan na Isra'ila, tunda su ƴaƴan Annabi Yaqub su guda 12 ne, su ne ake cewa les 12, gashi da suna tribus d'Israël, les 12 tribus d'Israël. To shine yanzu kuma sun ce sai an haɗo su duk inda suke. Akwai baƙaƙe a cikin Yahudawa, akwai wankan tarwaɗa, akwai jajaye, tunda su sun sani Yahudawan. Kuma Annabi Musa alaihi salatu wasalam kanshi ba ja ba ne. Annabi Musa alaihi salatu wasalam, hadisi ingantattu na manzon Allah sun nuna baki ne. To amma a yau a kwakwalwar ba zai ce Annabi Musa baki ba ne. Ko ka ce Annabi Musa baki ne, tunda a film an sa Moise horal hwata ne, Ka gani, mutane duka za su ɗauka farar fata ne Annabi Musa, ko Balarabe ne, ko Bayahudi ne, ko kaza Annabi Musa, amma baki ne da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na tura muku hadisan a cikin wannan group ke. To kenan wannan matsala ta wannan Iran da ita da Isra'ila wata matsala ce wadda ba za ta zo ƙarshe ba sai ƙarshen duniya. Kuma wannan prophétie kin na Troisième Temple, kamar yadda na muku bayani, shine duka yake haddasa wannan duka fitintunu. Sai sun je sun yi créer kin Troisième Temple. Kuma wannan le Troisième Temple là, avant de le créer, sai sun rushe wannan Baitul Maqdis, wannan masallacin da yake kusan wannan ita katangal wannan. A lokacin za mu gani musulmi za su haɗa kansu ko kaka. To kuma a ƙeƙashewa zuciya da musulmi suka yi yanzu da tasiri na aƙidun wannan, zai wahala ina ga musulmi ma su yi wani tasiri. Yahuda za su rushe wannan ɗakin ne na ga Baitul Maqdis, kuma su zo su yi Troisième Temple. Ina gaba abin da musulmi za su yi saboda mutuwar zuciya. Saboda yanzu a duniyar musulmi ƙasa guda ce ta musulmi take cera wadda ta tsone musu ido, wadda suke so su ga ƙarshen ta, ita ce Iran. To amma Iran kanta, Isra'ila da Amurka ba za su ga ƙarshen su ba, za a yi taba ta kashi ne hal abin da lokacin da manya-manyan alamomin tashin kiyaman kamar su Dujal, su Ya'ajuju Ma'ajuju za su zo. Ya'ajuju Ma'ajuju duka Qur'ani ta bayanin su, addabba Qur'ani ta bayanin su, duka wayannan ababe ne wanda Qur'ani ta bayanin su. Wannan c'est des versets eschatologiques, c'est des versets na science de la fin des temps, su ne ake cewa verset eschatologique, waɗanda yawanci ba mu étudier kinsu a bisa kan wani mumbaran mu ko a bisa kan wani karatu da ake na littattafai da sauransu. Duka wannan abin da ya shafi eschatology ba za ka ji shi ba yawanci abin da ake na gida da sauransu kaga ana yi. To in baka san eschatology ba, wannan matsala ta Isra'ila da Amurka da Iran ba za ka gane shi ba da kyau. Kun ga wannan matsala ta Jerusalem da sauransu, ga Jerusalem nan a cikin Qur'ani, ga abubuwan da ya faru. Allah ne ce su je su shiga wannan ƙasa, suka kangare ma Allah, Allah ya haramta musu ita tsawon shekara 40. To wannan voilà, insha Allah sakamakon karamci na lokaci kuma ina da uzurruka da zan shiga, zan dakata daga nan. Amma za mu ci gaba da bayani a game da wannan matsala tsakanin Iran da Isra'ila, kuma da alamomi na tashin kiyama, shine ilmu akhir zaman kenan, alamatu sa'atul kubra. Za mu ci gaba da su mu gani duka ababen événement kin da suke ta faruwa kafin shi Almasihu Dajjal ya fito. Amma Almasihu Dajjal iya duniyar wannan tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu ka abubuwa da suka inganta na hadisai na manzon Allah, za mu kawo ayoyi na Qur'ani a game da shi Almasihu Dajjal, a game da ayoyi kuma wanda suka shahi Ya'juju Ma'juj, wanda duka sun zo a cikin Suratul Kahfi. In kana so ka gane duka wannan alamomin tashin kiyama, yawanci Suratul Kahfi ta yi bayani da dama a game da abubuwan da za su faru ƙarshen duniya. To Allah ka samu dace. Zan dakata daga nan. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shedan kenan. Duk inda kuka ji wani kuskure ko a wajen ayoyin da na janyo, za a samu tuntuɓan harshe. Wataran in na ankara in gyara a cikin karatun da nake, wataran kuma a huce da shi wannan kurakurai da ake na wajen karanta wani harafi ba wani abu ba ne. Kullum ina jan hankalinku, ba wani abu ba ne a larabcin bai ba, babu muntaki, babu wane ne, babu balaga, ko ba a iya larabci ba, wannan duk ba shi ba ne. Abinda fassarar da ake, context da aka ɗauko ayar da aka ɗauko aka fassara ta daidai ne ko ba daidai ba, wannan ita ce magana. Ba larabcin ba, ko ayar an yi error wajen karanta ta ko wajen ka faɗi wani mai ka samu tuntuɓan harshe. Wannan shine yawanci diya da suke yan muƙabalan nan, a bai iya larabci ba, iya jan larabcin shi iya jan shi, bai iya wajen ayar Qur'ani iya jan shi, tana jan haka suke ta rikicin wannan nasu. To mu wannan ba shi ba muke shagalta da shi, muna shagalta da abubuwan na abin da yake ciki di concret, ababen da za mu faɗakar da al'umma a game da shi, shine abin da yake da muhimmanci. Dan haka Allah sa mu dace, Allah taimake mu, Allah ya kama mu. Dan haka kenan duniya tana cikin tashin hankali, muna cikin akhir zaman, wannan a akhir zaman muna cikin alamomi na ƙarshen zamani, ƙarshen zamani wajen ƙarshen duniya, duka su ne muke vivre a yanzu. Wannan yaƙe-yaƙe da za su yi yawa duka manzon Allah ya bayani a game da su, kamar yadda hadisai diya da na kawo muku a cikin wannan kafa. Dan haka to, Allahumma inna na'udzu bika min al-fitan ma zahara minha ma batan. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ahlar Riyadus Salihin. Muna muku fatan alkhairi da fatan duk wanda ke cikin wannan gida ya tashi lafiya. Muna muku barka da safiya. A gurguje ga wani bidiyo na mai haɗari da muka ɗora, ba kyan ji ba kyan gani.
Amma ba wai muna ɗora shi ba ne don daɗinsa ko don burgewa ko don wani abu. La, wannan su ma da suke ɗaukan bidiyon asalin don ya zama na ibra li'ul albab, da mutane masu hankali ya zame musu abin lura su san abin da za su yi. Yanzu yau a ce tsakanin Nijar da Najeriya ana fataucin makamai a shiga a fita, alhali muna ga irin halayen da ƙasashenmu suke ciki da irin yadda ake kashe al'umma, ashe wannan ba zai zame mana izina ba? Wannan baka kiran shi ka ce don saboda talauci ne, a'a, ba don talauci ba ne ba. Baka cewa kuma baka san abin da za a yi da makaman nan ba, a'a, ka sani. To don haka muke ƙara kiran al'ummanmu mu yi taka tsantsan daga shiga irin wannan mummunan halin, domin duk daren daɗewa sai asirinka ya tonu. Yanzu musabbabin kama wannan mutanen su kaɗai ba su fi mutum huɗu ba, amma a bayansu yanzu hukuma tana nan tana aiki, za ta kama mutum sama da 100, sama da 200, domin in ka taɓa zama da su sai an ƙwanƙwalo ka. Bal in a daidaita sahu gare ka taɓa ɗaukar su, har in sun gane ko wata irin a daidaita sahu ko kun saba kana ɗaukar musu, sai an kawo ka. Idan kai direba ne ka taimake su ko ka rage musu, sai an kawo ka. Ka san kuma a yau tsakanin abin da ke faruwa a duniya, kai ba soja ba, kai ba wani ɗan sanda ba, kai ba kowa ba, an ganka da bindiga, ko kana so ko ba ka so, kai ɗan fashi da makami ne, kana daga cikin 'yan iskan duniya. Da wannan muke kiran al'ummanmu mu yi taka tsantsan, kuma lokaci ya yi mu buɗe ƙwaƙwalwarmu, ya kuma muna da taka tsantsan. Lokacin wasa ya wuce, lokacin kuma shashanci da wawanci ya ƙare a duniya. In kai direba ne, ka ga mutum ya zo da kaya zai ɗora a motanka, yana ɗari-ɗari, ku bincike shi, ku zama 'yan sanda, menene zai ɗauka? Dolin ku ne, kar ku yi tunanin abin da zai baku. Yau Hausawa suke cewa shi mara gaskiya ko a ruwa zufa yake, jibi yake, kuma wannan gaskiya ne. Ya kamata dukkanmu mu sa ido akan ƙasashen nan namu. Muƙiyanmu sun sanyo mu gaba, muƙiyanmu sun rantse ba za mu zauna lafiya lau ba, kuma ana amfani da ɗaiɗaikunmu. Ku tuna ku gani, malamanmu a tsaye suke ba dare ba rana, Allah kawo zaman lafiya. Haka zalika sarakunanmu, haka zalika ma'aikatanmu, sojojinmu, kowa da kowa a tsaye yake. Amma kuma mu daga cikinmu, mu talakawa, kuma muke cin dunduniyan ƙasarmu, mu ne muke ba da gudunmawa ga muƙiyanmu, ana cutar al'ummanmu saboda wani san abin duniya. Ta kaddara yanzu an same ka da bindigu a hannunka, ba ka ce talauci gare ka ba, to talaucin ka ya jawo maka kisa, wa gari yawa yawa. A'a, kaddara an yi bincike kai baka cikin ɗan dako ne, an baka shekara 10 a gidan yari. Menene amfanin rayuwanka? Bayan shekara 10 za ka sake wani abin kirki ne? Ya kamata a ce muna da hankali jama'a. Wannan fa aiki ne ba ƙarami ba. Yanzu shi wanda a ainihin yake shigar da makaman Najeriya, an ce ɗan ƙauyen Damagaram ne, in har ya ba su ma'alumar ta gaskiya, dan ba lalle ba haka ɗin ne, dan da shi mutum mujirim ya san abin da yake ba gaskiya ba ne, ya san abin da yake dole ba zai, tunda mutumin har da kaga ya iya ya ɗauki kanshi ya saka a cikin irin wannan aika aikar a wannan zamanin, ka san wannan mutumin gogagge ne, wayayye ne, matuƙar ba yaudara shi aka yi ba. Kenan da kwai wahala ya ma faɗi garinsu, bare ma ya faɗi yankin shi. In kuma sai dai ko tsohuwar ma'aluma ce, in sun san juna dama can kafin a fara wannan mummunan aikin, wannan kuma zai iya yiwuwa tabbas haka ne ko ba gaskiya ba. Amma idan har tabbas ya kina ɗan ƙauyen Damagaram, ɗan Magiramin, kenan kamar yana hannun gwamnati. In ko baya hannu ya ji labari ya gudu, to shi da garinsu har kiyama ta kare ba zai sake dawowa ba. Da shi da 'ya'yan shi da dangin shi da al'ummar shi ya yi ban kwana da su sai a darar salam. To wa gari yawa yawa, san duniya da san rai, har duniya ka ji daɗin ta yanzu? Wannan shi ake cewa san rai. Wannan fa shine san rai, shine abin da Allah ya hana kowa ya bi. Bar ba wai kowa ba, Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka bi san ranka. In ka bi san ranka Za ka bar hanyar da ba ita muke so ka ba. Da haka san rai ba ƙaramin tashin hankali ba ne ga al'umma. Wannan shine fa ake san rai. Yanzu a wannan halin da ake ciki, kullum kuka muke, kullum jaje muke yi, bala'i ya mamaye mu, a ce kuma mu ne da hannuwanmu, al'ummanmu ce take taimakawa ana wannan aika-aikar. Kaga akwai abin tausayi ga wannan al'ummar. To shine kullum muke kira dama. Ba a iya cin ka yaƙi sai da wanda ya san sirrin ɗin rayuwarka. Wannan shine tambihin da zan yi akan wannan bidiyon. Ina kiran matasanmu gaba ɗaya, da direbobi masu adaidaita sahu, da direbobi masu motoci, da direbobi masu acaɓa da mashin mai kafa biyu, kowanne ya yi taka tsantsan kuma ya san in ka ga mutum da kaya menene gare shi, ka kula da siffar shi, ka kula da fuskar shi. Wallahi mugu munafiki duk irin yadda ya kai ga murjewa da gogewa, in kana da hankali kana ganin shi zaka gan shi ba mai gaskiya ba ne ba. Dole zaka samu wani tasarruf a tare da shi wanda zai bayyana in wannan mutumin baya da gaskiya. Domin ita gwamnati babu ruwanta. A'a, ka ce wai ni dako na ɗauka, a'a ni kawai kan shi zan yi, gwamnati ba ta san wannan ba. Na'am, domin in da gwamnati za ta yarda da haka nan, yo ai kenan kaga za a saki mugu da yawa, kowa sai ce shi ma ɗan dako ne. Wallahi da an kama ko a motanka ko a daidaita sahunka ko mashin ɗinka mai kana cikin matsala dumu-dumu, a kaɗan ka kuɓuta ka shekara 10 gidan kaso. Wagari yawa yawa. Don haka mu yi taka tsantsan, mu taimaka al'ummarmu, mu kare ƙasashenmu. Lokacin jahilci da wauta ya ƙare, ƙauyanci ya ƙare, ƙauyanci babu shi yanzu. In ku kace zaka zauna kai jahili ne, to ko zaka zauna a cikin azaba da wahala. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Da wannan muke ƙara jan hankalin al'umma, kowa ya ƙara buɗe idanun shi, mu ƙara mu yi ƙoƙari mu taimaka wa jami'an tsaronmu, mu taimaka wa ƙasashenmu, mu kare su daga sharrin masu sharri. Salamu alaikum wa rahmatullahi.